Sallah a sa goshi a ƙasa, a Bible aka gani. Annabi Ibrahim yana magana da Allah ya sa goshi a ƙasa. Annabi Musa yana magana da Allah ya sa goshi a ƙasa. Musa, Ibrahim, an ji sunayensu. To, a kawo sunan wani mutum wane ya sa goshinsa a ƙasa ya yi sallah a Kur'ani. A nemo a kawo sura da aya, muna jiran ku. Wannan tambaya ta 22 sai kun ansa ta fa. Duk shegar da za ku da shigantaka, duk da wani reni da za ku yi, kuna kaza kaza, waye waye, wasu maganganu da waɗannan yara 'yan da'awa suke yi, in mun yi wa'azi, mun yi posting, su ɗauka su ta cin mutuncin Bible, su ta walakanta Bible. Daga Bible kuke ganin abubuwa kuke kwafa. Ai sai ku tambaya, me yasa Ibrahim ya sa goshinsa a ƙasa? Sau nawa ya dungura goshinsa a ƙasa sanda yake magana da Allah? Sannan azahar yayi, a'a, la'asar yayi, magariba yayi, isha'i yayi? Sai ku tambaya. Shi sa aka ce fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamuna, fas'alu allazina yaqra'una alkitaba min qablika. Tambaya za ku, sai a gaya muku. Ba kawai zuwa za ku yi kuje ku kama yi ba. Babu duk cikin Kur'ani mutum mai suna wane. Gaskiya an aka kawo yau zan shiga Musulunci. Alkawarin da ne muku kenan. Ku kawo sunan wane, ku ce ga wane ya dungura goshinsa a ƙasa ya yi wa Allah sallah, ko sau ɗaya ne matan wane mai suna kaza, zan shiga Musulunci in kuka amsa wannan tambayar. Amma daga Bible kuka gani sai kuka kama yi. In ko ba daga Bible kuka gani, wato daga ina kuka gani? Waye ya koya muku? In akwai mutumin da ya koya muku, a kawo mutumin, a buɗe Kur'ani, a nuna ayar, gashi inda ya ce a durƙusa sau uku, kuma shi ya durƙusa sau uku, ya sa goshinsa a ƙasa sau hudu, ya sa goshinsa a ƙasa sau biyu. Ai sai ka ga abu kafin kake yi. Shi sa ku kula da su Adamu Ashaka da duk waɗannan masu cewa 'yan comparative ɗin da sauran tsagerun dukansu. Ku kula da abin da suke yi. Za su zo suna nuna maka cewa Musa ma ya yi sallah, sai a nuna maka inda the Jesus ma ya yi sallah, he fell on his face and worship God. Za su nuna maka Matthew kaza kaza. To, ka nuna a Bible, zan musulunta. Ka nuna a Qur'ani, eh, zan musulunta. Ka nuna a Qur'ani in gani. Ka nuna a Qur'ani, ka nuna mutumin, ka kawo sunan mutumin, wane ya durƙusa, ko ka ce Annabi Muhammadu ga gurin da ya durƙusa ya sa goshi a ƙasa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Pastor Umar Yusuf, a cikin Alkur'ani mai girma Allah ya maka wani tambaya. Ina so ka amsa wannan tambaya. Allah yana cewa أم لهم شركاء شرعوا لهم من الدين. Kuna da wa'insu ababen bauta, kuna da wa'insu wa'inda suke shar'anta muku addini wanda ba Allah bane ya shar'anta. Allah ne yake maka wannan tambayan, ka amsa ta. Wato alhamdulillah, na ji daɗi, Pastor Umar Yusuf ya tabbatar da kansa annabawan Allah sun yi sallah a cikin Bible. Ya kira Annabi Ibrahim, he fell on face to the ground and prayed, Genesis chapter 17 verse 3. Sannan ya kawo Annabi Musa according to the book of Exodus chapter 20 verse 6, the book of Numbers chapter 34 verse 8, wanda Annabi Musa shi ma ya sa goshi a ƙasa ya sujjada. Ya kawo maganar Yesu Almasihu, Matthew chapter 23 verse 39, when Bible says Jesus Christ went to the little farther, he fell on his face to the ground and prayed and said, "Oh Father, if it possible, let this cup pass away from me. Nevertheless, not as I will, but let your will be done." Zan yi magana akan mutane guda uku nan kadai wanda kai magana akan su. Abu na farko, Pastor Umar Yusuf, ba wai za ka yi challenging din musulmai a nuna maka wani wanda ya sallah a Qur'ani ba. A'a, ba haka za ka yi ba. Abin da ya kamata ka damu shine wa'annan bayan Allah, littafin da ka yi imani da shi ya tabbatar sun sa goshi a ƙasa sun yi sujada sun yi sallah. Tambayan da ya kamata ka yi wa kanka shine, me yasa kai ba ka yi? Me yasa mu muke yi? Wannan shi da abin da ya kamata ka damu da shi. Ba wai ka ce a kawo maka a Qur'ani. Ka ce a Bible muka gani ana yi muka yi, haka ka faɗa. Qur'ani Allah ya gaya mana duk. Allah ya ce it is the same religion that he centralizing from the time of Noah.
To their own Prophet Muhammad. Allah ya ce shara'a lakum min ad-din ma wasa bihi Nuhan wallazi auhayna ilayka ma wasana bihi Ibrahim wa Musa wa Isa an aqimu ad-din wa la tatafarraqu. Kaga san da ya kira shi Ibrahim din da Musa da Isa, wa minka wa min Nuhin wa Ibrahim wa Musa wa Isa bin Maryam. Duk wa'anda ka kawo kace sun yi sallah a cikin littafin naka, Qur'ani ya ce eh, sun yi, kuma gaba ɗaya addini ɗaya suka yi kamar yadda suka yi sallah naka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Annabi Muhammad ya faɗa wani hadisi yace sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka ina yi. Saboda me? Saboda duk annabawan Allah nan sun yi sallah kuma musulmi ne. Shi yasa Allah yake cewa ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan musliman wa ma kana minal mushrikin. Kaga Allah ya ce ma kana Ibrahimu yahudiyan, Annabi Ibrahim ba Kirista bane, yahudiyan, Annabi Ibrahim ba Yahudi bane, wala nasraniyan, sannan kuma ba nasare bane, walakin kana hanifan, yace musliman, shi musulmi ne. Iz qala lahu rabbuhu aslim qala aslamtu rabbil alamin. Lokacin da Allah ya ce, "You Abraham, submit yourself to the will of Allah," he said, "I have submitted myself to the will of God in complete submission." Saboda haka duk wa'annan annabawan kakab da ka irgo musulmai ne. Qulu amanna billahi, you Muslims say we believe in Allah, wa ma unzila ilaina, we also believe in what Allah revealed to us, ma unzila ila Ibrahim, we believe in what Allah revealed to Abraham wa Ismail and Ishmael wa Isaac and Isaac wa Yaqub and Jacob wal asbat and the children of Jacob wa ma utiya Musa wa Isa, we believe in what Moses and Jacob brought from their own, ma utiya nabiyuna min rabbi, we believe in what all the prophet Allah brought from their own, la nufarriqu baina ahadin minhum, we make no any separation in between the prophet of Allah, for saying that we believe in some prophet, we did not believe in some prophet, wa nahnu lahu muslimun. Dukkan annabawan nan musulmai ne. Shi za ka karanta a littafi ka sun yi sallah. Saboda haka ba wai bidiyo za ka yi ka yi challenging musulmai su nuna maka inda aka ce a yi sallah Qur'ani ba. A'a, abun da ya kamata ka damu shine ya aka yi abu yanda wa'annan annabawan suka yi ibada, ya aka yi ku ba ku yin haka, ya aka yi mu muke yi. Zan ga maka ayoyin da ya ce a yi sallah Qur'ani, ya rage naka. In ka ga dama ka musulunta, in ka ga dama kar ka musulunta. Shi za billahi allazi la ilaha illa huwa, ni ina ji a raina Pastor Umar Yusuf ya san gaskiya. Ka san gaskiya, ka san musulunci gaskiya ne. Tsabar son rai ne, son ranka ka bi. Kuma dama Qur'ani ya ga duk wanda ya bi son rai, son rai wata hanya ce wacce ba ta kulliya. Ka bi son rai da son abun duniya da matsayin da kake rike da shi, position inda kake rike shi Christian wannan gashi. Amma billahi allazi la ilaha illa huwa, in ma ina man ni ina da yakinin kai ka san musulunci gaskiya ne. Idan ba haka ba, zan yi mamaki kai ne har kake da bakin cewa abu kaza da musulmai suna yi ba sa Qur'ani. Duk abin da Kiristoci suke, mun sha faɗa, ba abu ƙwaya ɗaya wanda yake cikin Bible. Kun yadda da Yesu Almasihu Allah ne, duk Bible babu inda aka ce Yesu Almasihu Allah ne. Kuna bauta wa Yesu Almasihu, duk Bible babu inda Yesu Almasihu ya ce a bauta masa. Kun yadda da Trinity, God the Father, God the Son and God the Holy Spirit. The word Trinity is not in the Bible. Kuna zuwa church, duk Bible, going to the church on Sunday is unbiblical. There is no any verse in any verse of the Bible where the Christians are taught to go to church on Sunday. Sannan Easter, Good Friday, going to Jerusalem, duk wa'annan abubuwan na yi challenge ɗin ku. Na rantse da Allah, duk wanda ya kawo min ɗaya daga cikin abubuwan nan a cikin Bible, billahi allazi la ilaha illa huwa, duniya ku shaida, zan koma addinin Christianity. So yanzu wanda duk abun da yake baya cikin Bible, duka wayannan abubuwan da na irgo, ka kawo min ɗayan nan, in ka min inda Bible ya ce ai kuka yi, billahi lazi zan koma addinin Christianity. Yanzu kai da duk abun da kake baya cikin littafi, har kai ne kake da bakin da za ka ce wai a nuna maka ina yin sallah a Bible, a cikin Alkur'ani da sauransu. Kai na san ka sani akwai ayoyi da yawa inda suka yi maganan Allah ba da umarnin ayi sallah, ba wai an kira sunan wani an ce ayi sallah ba. Yanzu da Allah ya ce ayyuhal ladzina amanu idza nudiya lis salati, salati kaga ba mace sallah, salati min yawmil juma'a. To kana kizo Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya Adamu Ashaka da Sheikh Usainu Yusuf Mabera da Baban Chinedu, idza nudiya lis salati min yawmil, haka kake so a ambaci sunan mu je mu yi sallah? Haka kake so? Kana ganin duk wa'in ai da Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, Adamu Ashaka ya shiga ciki, Sheikh Usainu Yusuf Mabera ya shiga ciki, Baban Chinedu ya shiga ciki, Sheikh Musa Asadu, su duk wa'annan ma, duk wani musulmin duniya mai imani ya shiga ciki. Ya ayyuhal ladzina amanu idza nudiya lis salati min yawmil, kaga umurni ne, warka'u bar ga ma ka karanta aya na 77 a cikin surar Haji, ya ayyuhal ladzina amanu ruk'u, ku duba fa, ku yi ruku'u, wasjudu, sannan ku yi sujjada, wa abudu, sannan ku bauta. Me kake so? Sujjada ta fito, ruku'u ta fito, sannan bauta ta fito. Kamar yadda in the Book of Nehemiah chapter 8 verse 4 to 6, ga ayar mu karanta tare ku, inda Bible ya ce they all fell. Ku duba fa, they fell on their faces to the ground and worship God Almighty, kalma ta worship ta fito. To wannan aya ta 77 a cikin Suratul Hajj aka ta faɗa ba: ya ayyuhal ladzina amanu ruk'u, kaga ruku ya shigo, wasjudu, kaga sujjada ta shigo, wa abudu, sannan kuma bauta ta shigo, waf'alul khaira la'allakum tuflihun. So idan kuka yi haka ne za ku rabauta. Sannan kuma wannan shine dalilin da yasa ga dukkan annabawan Allah nan kakab wannan shine ibadansu. Saura ga ayoyi mun kawo maka, ya rage naka ko ka musulunta ko karka musulunta. Wannan shine abun da sauransu. Saura ka Fasto Umar Yusuf, har yanzu kana da daman da zaka tuba, tunda har yanzu baka mutu ba. Allah ya ce kul ya, Allah ya ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam: "Qul ya ibadiyal ladzi asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an, innahu huwal ghafurur rahim." Wallahi a yau in ka tuba, Allah zai karɓi tubanka, sannan kuma Allah zai yafe maka. Saboda haka ina kiran ka, Fasto Umar Yusuf, ga ayoyi mun kawo maka na sallah, ka ji tsoron Allah, ka karɓi addinin Musulunci, ka dawo addinin Musulunci, ka dawo addinin Musulunci. Fasto Umar Yusuf, ni kai contacting ina in wani abu kake tunani. Wallahi tallahi, Fasto Umar Yusuf, ka dawo addinin Musulunci. In wani taimako kake tunani, mu za mu samu hanyoyin da za mu taimaka maka ka dawo addinin Musulunci. Ka san gaskiya, banda wannan rayuwar fa akwai wata rayuwa, kai ka sani. Kuma lastly, ka tuna akwai gidaje biyu ne a cikin ranar gobe kiyama. Wa kazalika auhayna ilayka qur'ana arabiyyan litunzira ummal qura wa man hawlaha wa tunzira yawmal jam'i la rayba fi. Allah ya fariqun fi jannati wa fariqun fi sa'ir. Duk wanda baya wuce to yana aljanna. To ka tuna da wannan gidaje biyun. Ni Adamu Asha.